Girman Allah, duk inda dokta ya sa muƙabalan nan, don girman Allah a yi haƙuri a bamu dama mu ji. Idan Allah bai ƙaddari dokta ya samu zuwa ba, don Allah ina roƙon ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, idan ya saka inda za a yi muƙabalan nan, don Allah ƙungiya ta yardan mana a samu a je a yi wannan muƙabala. Don Allah, don girman Allah, ina roƙon ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, wacce Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir yake jagorantar mu, idan Allah bai kaddari Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da zuwa ba, inda shi ya saka, tunda mu mun sa bai samu zuwa ba, to ba mu dama mu za mu bi shi insha Allah. Magana ta ta biyu, duk wani malami da ke Najeriya, duk malamin da ke Afirka, duk malamin da ke duniya, duk tarin karatunsa wallahi bai kai magabata ba, kowaye shi. Magabata kuma ba su kai tabi'u tabi'ina ba, su ma ba su kai tabi'ai ba, tabi'ai ba su kai ya sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, domin shi ne kankat gabaki ɗaya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake ta mujamala a kansu, mu ɗauki Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ya ba da fatawar za a iya yin ɗawafi a samun Ka'aba. Gari ya ɗauki zafi, ta yaya za a ce za a yi ɗawafi a saman Ka'aba? Ya ce saddun zari'a ne, ana toshe barna ne tun kafin ta zo. Yau ga maganar Imamu Abu Hanifa, yawan mutanen duniya ya sa ana ɗawafi a saman Ka'aba ko ba a yi? Ba ku bani amsa ba jama'a. Imamu Abu Hanifa ba yana nufin a hau saman Ka'aba a yi ɗawafi ba. Abin da yake magana a kai, za a yi yin ɗawafi Ka'aba na ƙasa, amma wasu na sama suna yin ɗawafi. Abu na biyu, wani bawan Allah sun samu saɓani da matarsa, ta yi ta faɗa, sai mijinta ya roƙe ta ta yi shiru. In har ta yi shiru aka kira su as-salatu khairun minan nawm, ya ce ya sake ta. Sai ta yi shiru. 12 bata ƙara magana ba, ƙarfe 1 bata ƙara magana ba, ƙarfe 2 sai hankalin shi ya tashi. Ya je ya samu Imamu Abu Hanifa, ya ce ga yanda muke ni da matata. Ya ce maza tafi masallaci ka je ka kira sallah. Yana zuwa masallaci ya kira sallah. Bayan ya dawo sai ta zo wurinsa ta ce mishi to shikenan auren mu ya ƙare. Ya ce auren mu bai ƙare ba. Ta ce gashi an kira sallah. Ya ce yanzu ƙarfe nawa? Lokacin sallah ne. Fatawa ya bata daidai da hankalinta. Saboda haka wanda bai karatu ba bai yi ba. Abin da baka da ilimi a kansa kar ka shige shi. Duk abin da baka da ilimi a kansa kar ka shige shi. Duk abin da baka da ilimi a kansa kar ka shige shi. Rawani Annabi ya daura, mun daura, za mu ci gaba da daurawa daga nan har ranar tashar alkiyama. Sallah wanda zai yi kabulu ya je abinsa, wanda zai yi sadali ya je abinsa, ba ka da hurumin da zaka ce bayi da sallah ko ya zo da bidi'a. Sallama ɗaya, wanda ya ga dama ya ɗaya, wanda ya ga dama ya biyu, wanda ya ga dama ya uku, duk ya inganta, je kai kayanka. Saboda haka ni ban ga wani abin tashin hankali da jayayya ba. Abu na ƙarshe, ina ƙara kira ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Har yanzu akwai 'yan uwantaka ta musulunci tsakanin mu da kai. Ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka dubi da'awarka daga farkonta har ƙarshe. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar, haka ne sunnar manzon Allah. Har a tashi alkiyama ba wani kangararre da za a ƙara yi irin Fir'auna. Annabin Allah, Allah ya aika ya ce su je wurin Fir'auna, izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Allah sa ya ji.
Fir'auna fa, Dr. Idris, Fir'auna fa, Fir'auna fa. Ni ko na san duk rashin adalcin mai adalci bai iya jingina wani daga cikin ahlus sunna yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ta'addancin Fir'auna.
To in Allah zai aiki annabin Allah wurin Fir'auna ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, kai ya da'awarka za ta kasance haka? Dr. Idris, Alƙur'ani ne fa Allah subhanahu wata'ala ya ce udu ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu. Haba doctor, haba doctor, haba doctor. To muna roƙon Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya, Allah ya ɗora shi.